Ni a ofis ina zaune na kunna Albani ina ji, wai malam hadda kuma kuna sauran malam. Na ce tashi ka fita. Bukatan ma da ya zo ba ma za a ji shi ba, saboda haka ma ya tashi ya fita. Da wani zai ban haƙuri ma na ce na ma fasa zama ofis ɗin, shi kanshi ofis ɗin sai man duhu. Wannan can wannan bai ma san me yake yi ba, bai ma san me yake yi ba. Wannan karatun da ke cikin kasa ɗin nan dalilin kashe malam kenan. Ai shine ba so, dan ya fi kowa tsawo ne ya kashe shi, ko dan ya fi kowa ƙiba, dan ya fi kowa makaranta, ko dan ya fi kowa gida, ya fi kowa iyali, ko ya fi kowa shekaru. Akwai wannan ɗaya daga cikin wannan dalilan da ya sa a kashe shi, wannan karatun ne. Wai ka ce wai ana jin karatun Albani? Laqad asma'ata launa dai ta hayyan, walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakta biha la dha'at, walakin anta tanfahu fi Ramadi. Kun gode? Eh? Habaici ne maku. Laqad asma'ata launa dai ta hayyan, da wanda kake kira rayayye ne da ruhi a jikin shi da ya ji. Walakin la hayata liman tunadi, sai dai babu ruhi ne jikin wanda kake kiran. Walau naran nafakta biha la dha'at, da wuta ka tasa gaba kana horawa da ta kama. Walakin anta tanfahu fi Ramadi, sai dai kai kana hora toka ne. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya sa ba ko ɗaya a nan. Duk wanda aka faɗa ma yanzu zai fara,